أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na mai sallama ga 'yan uwa musulmai masu sauraro da masu ganin wannan barnamij na akhlaq. Kamar yadda muke muraja'a, muke ƙoƙarin tunatar da kawukanmu ɗabi'u masu kyau daga karantarwar Imam Sajjad ɗan Imam Hussein. Wani abu ne wanda yake da muhimmanci mu fahimci cewa raya ranaku na farin ciki na Ahlul Baiti da juyayin ranaku na baƙin ciki na Ahlul Baiti alaihi salam, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mai riko da su ba za mu ɓace kan hanya ba, kuma su ne idilin Alkur'ani, yan uwan Alkur'ani wanda ba za su rabu da Alkur'ani ba har sai sun gamu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tafkin Alkausar. Yana daga cikin hanyar samun ɗabi'u masu kyau, domin zuciya idan ta shirya ta yi haske, to gaɓaɓu su ma za su ɗauki wannan hasken a cikin aiki. Kamar yadda zuciya in ta lalace, to gaɓoɓin mutum su ma za su ɗauki ayyukansu daga abin da zuciya yake musu talƙini yake ba su, sai zama zuciya in ta lalace ayyuka ma sai zama ya lalace. Kuma ba wani abu wanda aka ba da shi a matsayin gado na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ga al'ummar musulmi wanda zai taimaka musu wajen tabbata akan hanya na gaskiya kamar Imam Hussein, wanda mun sani ko mun a gwargwado mun ji hadisai masu yawa wanda suke nuna Imam Ali yana kan gaskiya, Ali ma alhaq wal haqq ma Ali, gaskiya na tare da Ali da kuma Ali yana tare da gaskiya, Alkur'an yana tare da Imam Ali kuma shi ma yana tare da Alkur'ani. Hadisai irin wannan da yawa, ko kuma hadisin da manzo yake cewa da mutane duk za su zama a ɓangaren kogi za a ce, ko kuma ɓangare dai guda, su zama duk mutane suna gefe ɗaya, Imam Ali yana gefe ɗaya, to ka kasance tare da Imam Ali, domin shi ne ramzi, shi ne sirri na gaskiya da kuma amana na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuma daga cikin aikin Imam Ali wanda ya bari a baya, su ne zuriyan da ya bari a baya wanda suka zama su ne alamomi na addini, su ne tutoci wanda al'umma in ta shiga cikin ruɗu da daddare, wato duhu na fitina, wanda za su kalla su zama sun tsaya ƙarƙashin wannan tuta ɗin, ko kuma sun hango haskensa wanda za su shirya da shi, kamar yadda jirgi yake hango hasken manara yake shirya da wannan hasken ya je bakin gatsi ba tare da ya samu matsala ba. Su Ahlul Bait su ne ginshiki, su ne haske wanda manzon Allah ya bari a baya, wanda da su ne za mu samu shirya. Ina magana akan Imam Ali wanda na kawo Imam Hassan, Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Ahlul Baiti alaihi salam, a cikin hadisi ya zo cewa dukkan Ahlul Baiti jirgin ruwan tsira ne. Manzon Allah ya ce a misalin Ahlul Baiti a cikin al'umma a fikum ka misali safinatu Nuhu, kaman jirgin ruwan annabi Nuhu ne, wanda ya hau ya tsira, wanda bai hau ba ya halaka. Kun ga lokacin jirgin annabi Nuhu, duk wanda suka ce za su je su hau kan dutse, kamar dan annabi Nuhu da yake cewa sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, zan hau dutse zai kare ni daga ruwa. Babansa annabi Nuhu ya ce mishi la asimal yawma min amri rabbi, babu wajen tsira daga umarnin Allah subhanahu wata'ala, ba wanda zai tsira sai wanda ya shiga jirgin nan. To kuma a cikin hadisin Ahlul Bait ya zo cewa mafi duka Ahlul Bait jirgin tsira ne, amma mafificin jirgin da ya fi kowanne tsiratar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine jirgin Imam Hussein. Yake cewa kulluna safinatu najat wa safinatul Hussein ausa, jirgin ruwa na annabi na Imam Hussein shine mafi yalwa, shi ya fi tsiratar da al'ummar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam za su samu tsira mafi yawansu ta hanyar Imam Hussein. Imam Hussein kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bar mishi Kaman wanda zai gaje shi ya tafiyar da amanan da shi Imam Hussein ya gudana a filin Karbala shine Imam Zainul Abidin. Masifofin da suka fuskanci manzo sallallahu alaihi wasallam da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yawa, amma dai ishara ne na cewa wannan mabuɗi ne na wanda yake wanke zuciya, ya haskaka zuciya, yin kuka saboda Imam Hussein. Ya zama mutum ya ƙoƙari a cikin wannan ranaku ɗin ya tunatar da kansa umarnin da Imam Hussein ya yi na amru bil ma'ruf da nahyi anil munkar. A duk ziyarar Imam Hussein za mu ga an kawo wannan cewa ban fito ba sai ban fito saboda girman kai ko saboda nuni wani matsayi ba ko neman matsayi ba, na fito ne don in umarni da ma'rufi, in hana munkari, kuma in tafiyar da rayuwana bisa tsarin karantarwa manzon Allah da babana Imam Ali alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace, ya ba mu ikon fahimtar sadaukar wanda Imam Hussein ya yi, ya zama mun fahimci haƙiƙanin girma da zurfin wannan sadaukarwa ɗin. Saboda da yake magana na jan magana, amma idan mutum ya koma cikin Mafatihul Jinan ko ya duba sauran littattafai na addu'o'i ko kuma na ziyarori wanda aka ambata na Imam Hussein, falalan da aka saka na ziyarar Imam Hussein a ranaku daban-daban na shekara ko kuma a duk lokacin da mutum ya ziyara, zai fahimci haƙiƙanin matsayinsa. In mutum ya ziyarci Imam Hussein, kamar ya ziyarci dukkan annabawa alaihim wa ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam salawatullahi, annabawa gabaki ɗaya da auliya ausiya ɗin annabawa. Wannan lada ɗin akwai sirri a cikinsa, domin shahadan Imam Hussein ya tattara dukkan mazlumiya na annaba da duk salihan baya wanda suka gabata da wanda za su zo a baya. Ka gani? Saboda ba ƙaramin abin takaici ba ne a al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zama bayan shekara 40 ko shekara 50 bayan manzon Allah wanda yake shi ne fi kowa daraja a duniya, shi fi kowa matsayi a wajen Allah, ya zama an yi wannan kisan gilla ga iyalan gidansa. Ka gani? Wanda gashi na muna kallo al'ummomi daban-daban yadda suke girmama na manyansu, yadda suke ɗaukaka darajar iyalan gidansu a zamanin da ya gabata ne ko a wannan zamanin a cikin al'ummar musulmi muna ganin yadda ya zama iyalan gidan wanda ya aiki wanda ba annabi ba ne, ba Imam ne wanda yake ma'asum ba, wanda yake ma'asum cikin ma'asumai 14 ba, amma al'ummar musulmi wanda suka tsaya suka amfana da shi za su ga cewa suna girmama wannan gida din, suna kuma girmama iyalan wannan gida din da kare su da sauransu. Amma manzo sallallahu alaihi wa sallam saboda jarabawan da Allah ya mishi wanda yake ma uziya nabiyyan misal ma uzitu, sai kasance shi gidansa aka dinga wulaƙanta su har ya kai ga wannan waqi'atu taf, abin da ya faru a Nainawa, wanda ya faru a filin Karbala, abin takaici, abin yin kuka. Darasin da yake ciki dai yana da yawa. Darasinmu kamar yadda muka yi a baya, muna kan bayani akan addu'a na 20 na cikin du'a Sahifa Kamila a Sajjadiya, wanda Imam ya yi wannan addu'a na 20 din a wajen karantar da roƙon Allah subhanahu wata'ala dangane da ɗabi'u masu kyau. Mun karanta fakari na farko da na biyunsa, wanda duk kowane, kamar yadda muka ce, kowane marhala a cikin addu'an yana fara da Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Na biyunsa muke ciki wanda Imam yake cewa Allahumma waffir bi lutfika niyyati, Allah ka bani, wato ka kammala mini niyya ɗina, niyya na ya zama khalisan lillahi subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ce wafi yana zuwa da ma'anan kathir da yawa, yana iya zuwa da ma'anan kamil. Ma'ana a nan yana Allah ka kammala min imani na, ya kasance na yi aiki ba don wani ba, kan na yi riya wanda yake yi saboda wani, au sum'a wanda za ka yi aiki saboda wani ya ji, kana so wani ya ji abin da kake yi, ko kuma sauran ɗabi'o'i wanda suke bai dace ya zama an haɗa ake Allah tare da Allah. Allah kar ka haɗa Allah a cikin niyyanka, ya zama ka yi ikhlasi. Wa sahi bima indaka yaqini, Kuma Allah subhanahu wata'ala ka gyara daga abin da yake wajenka na lada da baiwa da falala da karamci, kalama ka gyara mini yaƙini na. Bayan ya ce Allah ka bani afdalul yaqin, kuma ya ce ka gyara mini yaqin, ya zama cewa wani abu wanda yake sabit tsayayye, wanda yake ba zai samu jijjiguwa ba, wato shakka bai zai zo tare da shi ba. Wastasli bi qudratika ma fasada minni, Allah ina roƙonka ya zama ka gyara abin da ya lalace daga gare ni na daga ɗabi'u marasa kyau da ayyukan laifuka da na yi, abin da ka haramta na aikata ko abin da ya zama wajibi a kaina ban aikata ba, Allah ka taimake ni. Ma'ana ya zama Allah subhanahu wata'ala ya amsa addu'a mutum, ya islahin halin da mutum yake ciki. A cikin Alkur'ani ya zo cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce zai nuna mutane ayoyinsa, zai nuna mutane ayoyinsa har sai har ya kasance ya bayyana musu ayoyi na afaq, sasanni, wani abubuwan da kake iya gani, da ayoyi na anfusu, abubuwan da yake cikin zuciyar mutum na fitira da Allah halicci mutum da shi, har sai ya bayyana mana da cewa wannan saƙo na Allah gaskiya ne, kuma Allah subhanahu wata'ala gaskiya ne. Zalika bi anna Allah huwa haqqul mubin. Allah subhanahu wata'ala daga cikin sunayensa akwai alhaq. Allah subhanahu wata'ala shine abin yanda wanda yafi komai bayyana, shine yafi komai zama zahir, wanda yake daga ciki, wanda yake kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa huwal awwal wal akhir wal batin wal zahir. Allah shine farko, shine ƙarshe, shine ɓoye, shine bayyane. Abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane duka na Allah ne. Allah subhanahu wata'ala yana ko ina, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Duk inda muke Allah subhanahu wata'ala yana tare da mu. Wannan fahimtan wannan da samun yaƙini irin wannan zai taimaka wa duk aikin da za mu yi ya zama mun yi saboda Allah. Idan mutum ya zama ya tarbiyyantar da kansa yadda zai zama yana ganin Allah na ganin shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da muka watakila an daɗe ana karanta shi, shine cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, wa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In kai ka kasance baka ganin Allah, to Allah yana ganin ka. Idan mutum ya ji kamar a cikin jawaban Imam, akwai inda yake cewa Imam Khomeini Quddisa Sirruhu, wanda yake cewa duniya gabaki ɗayanta yana mahazar, yana gaban Allah ne, ma'ana yana cikin wato Allah subhanahu wata'ala yana ko ina, yana ganin komai. Sai ya ce kar ku bauta, kar ku saba wa Allah alhali kuna gaban Allah. Wato Allah na ganin mutum ya zama yayi duniya gaba ɗaya mahazarullah ne, kar ya zama an saba wa Allah a cikin wajen inda Allah subhanahu wata'ala. Dan yau yanzu mutum in yana ganin sauran mutane suna ganin shi, ba zai yi wani aikin ba da bai dace ba, amma Allah ya fi kusa da shi, ya fi ganin sa fiye da sauran mutanen da suke gani. Ka gani? Kuma Sayyid Ibrahim Yakubu El-Zakzaky, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya ya ja rayuwansa, shi ma gabaki ɗaya rayuwansa abin da ya karantar da mu da nuna mana shine mu yi abu saboda Allah. Ka gani? Komai za ka yi, ka yi saboda Allah. Duk lokacin da ya zama mutum tunaninsa Allah, kuma duk abin da zai yi saboda Allah, kuma ya ƙoƙarin wato tsarkake niyyansa, ya kasance kar wani abu, shaiɗan kullum yana jin haushin ayi aikin alheri. In ya ga ba zai iya hana ka yin aikin alheri ba, zai zo ya sa maka shubuha a cikin ayyukanka, ko ya sa ka yi saboda riya, ko ya sa ka yi saboda sum'a, ko kuma ya sa ka yi abubuwa daban-daban, ko kamar sum'a neman suna, ko kuma bayan ka aikin. Shi aiki kamar yadda yake buƙatar niyya mai kyau kafin ka yi aiki, to lokacin da kake aiki ma yana buƙatar niyya mai kyau. Haka bayan ka gama aikin da kake yi ma, shi ma yana buƙatar niyya mai kyau. Ka gani? A cikin hadisi ya zo cewa mutum zai yi aikin alheri a ɓoye, ba wanda ya gani sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai a rubuta mishi a cikin daftarinsa, a cikin littafin ayyukansa, sai a rubuta mishi wannan ya yi aiki saboda Allah a ɓoye, ba wanda ya gani, ya yi saboda Allah. Sai a cikin hadisi ya zo cewa idan ya je wani waje sai ya faɗa, ya ce ai ni na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, ni na yi kaza. To wannan aikin da ya yi saboda Allah nan za a rubuta mishi ya yi saboda Allah, amma kuma a bayyane. Maimakon da a ɓoye, domin yi a ɓoye ya fi daraja. Ka yi ba wanda ma ya sani, ka yi aikin alheri, ko taimakawa wani ne, ka bashi sadaka ko ka bashi hadiya kyauta, Wanda zai iya fitar da shi daga talauci, zai iya bashi sana'an da zai yi da sauransu. To kaga ka yi shi, Allah ya sani, shikenan an rubuta maka. Idan ka zo ka faɗa a cikin mutane ko ka gaya wani, ai ni ne na yau wani kaza ko ni ne na aikata kaza, sai ya zama an cire wannan aikin daga kasancewan shi a sircance, ma'ana a ɓoye, sai a ce a rubuta mishi shi ya yi shi a bayyane, kowa ya gani, ya zama aikin bayyane, ya zama aikin da ya zama ya yi shi a bayyane. Domin aiki a bayyane ba yana nufin aiki ya lalace ba ne. Kana iya aiki ko a ɓoye ko a bayyane, kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani, sirran wa alaniyatan, suna ciyar da dukiyarsu a ɓoye ko a bayyane. Duka biyu in kai saboda Allah duk akwai lada. Sai dai wanda ya a ɓoye ya fi lada akan wanda ya a bayyane. Amma wanda ya a bayyane shi ma yana da lada, har ma zai iya samun ladan wasu in sun gani su ma su kwaikwaye shi su yi. Sai ya zo a cikin hadisin cewa a yayi a ɓoye, sai zo ya faɗa, da ya faɗa sai a mai da shi a bayyane. Idan ya sake faɗa ya ce ai ni ne ne wannan aikin, sai a cire daga cewa ya yi a bayyane, sai a rubuta mishi riya, ya yi saboda riya. Kaga aiki kafin ka fara aikin ka yi kyakkyawan niyya, da ka gama aikin, lokacin da kake aikin ka yi kyakkyawan niyya, to bayan ka gama aikin ma kuma akwai hatsarin da yake biyowa aikin, dole ka kiyaye shi. Ka gani? To haka nan ayyukanmu gabaki ɗaya, ba kawai kamar sadaka da na ba da misali ba, ayyukanmu gabaki ɗaya na rayuwa, bayan mutum ya yi aikin alheri to yana iya wa ya aikata wani laifi wanda zai iya rusa wannan aiki ɗin. Ka gani? Yadda ma zo a cikin hadisi, in kai salati ko kai tasbihi za a shuka maka bishiya a cikin aljanna, ko takbiri ko tahlili ko wannan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ko sauran ayyuka da kai duk wanda za a je a gina maka gida aljanna ko mai, sai aka manzo ya sa sharaɗi, da sharaɗin baka rusa su ka ƙona wannan gidan da ayyukanka ba, ko aiki mara kyau ko kuma me da aikin ya zama na riya. To Allah ya kama, ya jibinci lamarinmu, ya kama hannunmu akan aiki domin sa da kuma kiyaye wannan aikin. A wani aya a cikin Alkur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya ce innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Ka gani? Allah ya ce abin sani kawai mu'minai su ne wanda suka kasance idan an ambaci Allah zuciyarsu yana firgita, suna cikin tsoro da neman wato tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, in an ambaci Allah zuciyarsu, kamar a ce mutum ya ji kiran sallah sai ya zama ya bar abin da yake, ya je zuwa ya amsa kiran da Allah ya, saboda ya ga girman Allah tare da shi. Ya zama mutum yana jin kiran sallah ya zama ya firgita, ko ya ji wani aya daga cikin ayoyin Allah. Sai Allah yake cewa wai za tuliyat alaihim ayatuhu, in an karanta musu ayoyin Allah na Alkur'ani, zadatum imanan, sai imaninsu ya karu. Kaga imani yana karuwa yana raguwa. Aikin laifuffuka suna rage imani, aikin alheri kuma da kuma tadabburi akan ayoyin Allah, in mutum ya ji aya an karanta ya tsaya ya yi tunani akan wannan aya din, yana ƙara imanin mutum, yana ƙara tarbiyyar mutum. Ka gani? A cikin hadisi wanda a darasin baya ma mun karanta wannan hadisin, shine cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yakmulu imanu al-iman illa bi kaffin anil maharimillah. Imani baya kammaluwa, mutum ba zai samu kammalallen imani ba sai idan ya kame daga sabon Allah. Duk wani abin da Allah ya haramta ya zama mutum bai je kusa da wannan ba, ballantana ya aikata. To wannan yana taimakawa imani ya samu kammala. To a cikin insha Allah yana iya sa mutum ya samu kamalan imani. Saboda haka aikata aikin alheri yana sa imanin mutum ya yi ƙarfi. Aikata aikin laifuka kuma yana sa imanin mutum ya yi rauni. Wa iyazu billah, idan ya kasance kuma bai ɗauki nasihan da aka yi mishi ba, ko shi akan kansa bai yi nasiha wa kansa ba, to sai ya kasance wannan aikin ya yi sanadiyar nisantansa ga Allah ga baki ɗaya. Musamman ma laifuka wanda suka shafi cin haƙƙin mutane da shishigi a cikin wato al'amura na al'umma, da zalunci ko kisan kai ko sauran ayyuka da wanda al'umma za ta zama ta faɗa cikin hatsari. Kamar yadda al'ummar mu suke yanzu, ka gani wanda yake da sunan musulmi Ya ɗauki bindiga yana kashe mutane a irin ƙasan Zamfara da sauransu da sunan 'yan bindiga daɗi, a wajen Borno da Yobe da sunan 'yan Boko Haram, kuma duk da sunan wai cewa su musulmai ne kuma suna la ilaha illallah Allahu akbar. Kaga shi wannan zai zama aikin mutum ya kai lokacin da zai zama ma ba shi da aiki. Allah yake cewa kana aqibatul ladina asa'u su'a an kazzabu bi ayatillah. Sai kasance sakamako na waɗanda suka munanta aiki sai su karyata ayoyin Allah. An kazzabu bi ayatillah, sai su karyata ayoyin Allah, sai kaga mutum ya mutu ba imani. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Kuma wannan yaƙini da muka faɗa bayan mun roƙa Allah imani kamalalle da aiki kamalalle da niyya kamalalle da yaƙini ya zama kamalalle, Allah subhanahu wata'ala ya sa kafin mu bar duniya ya zama ilmul yaqin da ainul yaqin da haqqul yaqin duk mun samu wannan daraja din, mun kai ga haqqul yaqin. Domin ko da mutum ya ne ya aikata a duniya, ya tarbiyantar da kansa ya kai wannan, ko bai kai ba a cikin ɓangaren azaban Allah, to zai samu wannan ilmul yaqin din da ainul yaqin lokacin da mutuwa za ta zo mishi, da haqqul yaqin in an sa mutum a wuta zai ji wannan. Amma bayan Allah salihai tun a duniya suke tarbiyan kansu akan waɗannan marahil ɗin, wannan marhaloli ɗin, har su kai zuwa ga haƙƙul yaqin tun suna duniya kafin su je lahira. Kamar yadda ya zo a hadisin Imam Ali Amirul Mu'minin alaihi salam, yanzu yake cewa hatta ko da an kwarin ya mishi hijab, lokacin hijab mazdattu yaqinan, ko da an ɗauke mishi hijabi da yake hana mutane ganin ayoyin Allah zuwa ranar tashin kiyama, abubuwan da yake na ayoyin Allah zuwa ranar tashin kiyama, ko da za a kwaranye wa'annan hijabobi din, to ba zai karu akan yaƙinin da yake da shi fiye da wanda yake da shi ba. Wannan tarbiyya na manzon Allah ne. Wannan yana daga cikin ayoyi daga cikin Imam Ali yana cikin ayoyi daga cikin ayoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.